Binciken da muka yi shekara 10 muna yi, to yau sakamako ya zo. Kaf Najeriya babu dajin da yake da sanyi da iska da daɗin hutawa da kwanciyar hankali kamar dajin Sambisa.
Ita Sambisa?
Kwarre ma kuwa, saboda a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, shekara 10 da ne ina bincike, to abin da na binciko kenan.
Bazuka, mutumin nan mahaukaci ne.
Kamar ya wanda kake faɗa ne? Wannan fa bincike ne fa na masu education fa, bincike ne na masu ethical, ba corrupted ba, bincike ne na masu Experience Power Service Education Limited.
Ƙarya kuke.
Wannan bincike haka yake yi, ba ƙarya ba ne. Kaf Najeriya babu dajin da yake da sanyi da iska da daɗin hutawa da kwanciyar hankali kamar dajin Sambisa.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Don haka za mu ci gaba da bincike a wannan daji na Sambisa, za mu binciko ainihin abin da ya sa wannan daji yake.
Kada Allah ya mutane shiru ce.
Ban gane in shiru ba. Wannan fa bincike ne fa mai amfani fa wanda kowa ya kamata ya sani, saboda kowa sai ya amfana da shi fa.
Dalla gafara, mahaukaci.
To ai ku ba ku tsaya na faɗa muku kun ji ainihin yadda ake shiga cikin dajin Sambisan ba, saboda shi fa cikin dajin Sambisa in zaka shiga ma sai kayi bismillah.
Ita ta san sirri bismillah da tana yi a kullum a rana da. Dala ta tafi tara ta yi zuku dina dala.
Oho, ni dai koma me dai na gama bincike na, kuma daga yau dajin Sambisa zan dinga zuwa shan iska, hutawa da yawon buɗe ido a matsayina na babban jarumi namiji, saboda ni bana tsoro.
Ya aka cika da mazan kware ma?
To su waye mazan kwaran?
Mazan kware da kayan aiki a hannunsu, Sambisa ta gagare su shiga, bare shi ya ce wai zai shiga ya mata kamun tsarki.
To ka ji abin ma da ya ce mazan ƙwarai ma ta gagare su, balle kai mahaukaci ɗan shaye-shaye.
Waye dan shaye-shaye? Ni fa bana son haka yayi dan kwambo, kuma barka jin gaya ma, wannan binciken da ne ba ƙarya ba ne, kuma tsaf zan iya shiga wannan dajin.
Za ka iya shiga?
Warre kuwa, tsaf zan iya shiga.
Ita Sambisan?
Eh, ita Sambisan fa.
Amma ku kai mahaukaci ne, gyati makka mahaukaciya ce, in dai haka ne.
To, assalamu alaikum mutane na faɗin duniya gabaki ɗaya, ina yi muku kowa fatan alkhairi bayan shan dariya tare da fatan kuna lafiya. To kada dai ku motsa, ku tsaya cak, saboda yau na zo muku da garaɓasan data wanda kowa zai sai data akan farashi mai sauƙi, za a more, za a yagije, za a kwashi garaɓasa. Garaɓasa ta samu, banza ta faɗi, ƙarshen tika tiki tik. Yau na zo muku da LBT Data Shop.
Yawwa, shikenan.
LBT Data Swap website ne da application ɗin wanda muke baje kolin sai da data akan farashi mai sauƙi yadda kowa zai iya siya.
Yawwa.
Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, faka faka kada ku bari a barku a baya, ku je ku yi download ɗin wannan application ɗin mai suna LBT Data Swap. Wannan shine wata application a yanzu haka yana kan Google Play Store. Ku yi download, ku yi register fa domin kuma ku shiga sahun masu more garaɓasa.
Ai sayan nagari mai da kuɗi gida.
Don haka dai a wannan kamfanin namu mai suna LBT Data Swap muna sayar da datan MTN, Glo, Airtel da na Mobile, kuma dukansu muna sayar da su akan farashi mai sauƙi ne.
Daman taska ya gaya min.
Muna sayar da data daga 1 gig zuwa 5 gig, 10 gig, kai ko gig nawa kuke so za ku samu inda kuka zo LBT Data Swap. To magana fa ya ƙare.
Yanzu to ya za a yi, malam?
Ai kawai abin da za a yi, ku je kawai ku download din wannan application din namu, ku register domin ku fara more garaɓasa. Domin neman ƙarin bayani kuma, wannan ita ce number wayar mu ta WhatsApp, za ku iya yi mana magana. Sannan kuma ba iya data kaɗai ba fa, ta wannan application din namu za ku iya siyan item katin waya, za ku iya yin airtime to cash, akwai electricity bill payment, za ku iya yin cable subscription, GoTV, DSTV, za ku iya result check da duk wani abu da ya shafa harkan sub.
Kwarai da gaske.
Don haka yanzu dai suwaye da suwaye za su yi downloading din wannan application din namu?
Gani ga bazuka.
To sai suwaye kuma za su yi downloading?
Ga mulmuli da ni.
To ai ba ma ku kaɗai ba ma, kowa zai iya yin downloading din wannan application din domin ya fara more garaɓasa. Sannan a yanzu nan ma da kuke kallon bidiyon nan, ku shiga description ko kuma comment section, zan ajiye muku link din application din namu da link din website din namu, ku duba za ku gani.
Wato wani sauƙi ma da ake samu.
Sannan ina ƙara gaya muku, domin neman ƙarin bayani gurin yin rijista da kuma siyan data ko kati da duk wani abin da ya shafa harkan sub da kuma ƙulla kasuwanci da mu ta wannan kamfani namu mai suna LBT Data Sub, to wannan ita ce number wayar mu ta WhatsApp, za ku iya yi mana magana.
Wannan shine dalilin zuwa na.
Idan haka daga ƙarshe dai ina cewa da ku kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, sai kun zo.